Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 16.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da yammaci da fatan mu wuni lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Gwamnatin jihar Kano da ke tarayyar Najeriya ta miƙa wa Malam Muhammad Sunusi na biyu takardar tabbatar da shi a matsayin sarkin Kano. Firaministan Birtaniya ya ce ba za a fara kwashe bakin hauren Rwanda daga ƙasar ba har sai bayan zaɓen ƙasar na watan Yuli mai zuwa. Hakanan za a ji cewar ƙasashen Isra'ila da Afirka ta Kudu da kuma gwamnatin Falasɗinu sun mai da martani bayan hukuncin kotun Majalisar Ɗinkin Duniya na yau. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Sabon sarkin Kano Muhammad Sunusi na biyu ya ce ko kaɗan waɗanda suka yi masa bita da ƙulli ba su ishe shi kallo ba, a don haka ba shi da ta cewa a kansu. Sarkin na wannan kalamai ne jim kaɗan bayan tabbatar masa da takardar sake naɗa shi a matsayin sarkin Kano na 16 da gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi. Daga Kano ga ƙarin bayani daga wakilinmu Abubakar Isa Ɗandago.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim.
Sabon sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu kenan lokacin da yake limancin sallar Juma'a a masallacin fadar gwamnatin jihar Kano, jim kaɗan bayan karɓar shaidar zama sarkin. To sai dai a jawabinsa ya ce ba shi da ta cewa ga duk wanda suka yi masa bita da ƙulli a baya.
Akwai lokacin magana a gaba insha Allah subhanahu wata'ala. Abu ne ya faru mara daɗi, a wuce shi kamar ba a yi shi ba, saboda waɗanda suka yi darajarsu ba ta kai a ɗaga ido a kalle su ba, balle a yi magana a kansu ba, kuma za a yi ba.
Bikin na zuwa ne dai a daidai lokacin da aka waye gari da labarin wata kotu ta ba da umarnin dakatarwa da ci gaba da ayyana sabon sarkin a matsayin sarkin na Kano. Abinda gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ke cewar su dai kam sun yi komai bisa ka'idar doka.
Dokar in Allah da tana nan daram, in kuma akwai lauyan da zai ce mana ba daidai ba ne, mu ma namu lauyan za su zo a zo a faɗa. Kuma abin da baka gani ba, ko a nan akwai wanda aka ce ya ga takarda, ko akwai takarda da aka. Saboda haka babu ruwanmu. Doka ta ba wa gwamna dama ya yi abin da ya kamata. Doka ta zauna a jihar Kano daram daram daram.
Yanzu haka dai ana ci gaba da zaman fada na wucin gadi ne a fadar gwamnatin jihar Kano kafin kammala shirye-shiryen komawa gidan Dabo can fadar masarautar jihar. Abubakar Isa Ɗandago daga Kano, RFI.
To ita kuwa ƙungiyar dattijan arewacin Najeriya ta nuna damuwarta ne kan matakin da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka na sauke sarakunan jihar da kuma maida Malam Sunusi Lamido Sunusi na biyu a matsayin mai martaba sarkin Kano. A cikin wata sanarwa da kakakin ƙungiyar Abdulaziz Suleiman ya fitar, ta gargaɗi gwamna Kabir Yusuf da sauran 'yan siyasa su yi taka tsantsan wajen ɗaukar matakin don kaucewa tashin tashina. Majalisar Wakilan Najeriya ta yanke shawarar tattara ƙudurori da ta yi tare da miƙa wa ofishin mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan harkokin tsaro domin aiwatar da su ta hanyar da za a kare lafiya da dukiyar jama'a. Wannan ya biyo bayan girgizar da majalisar ta yi na cewar a watan Janairu kawai an yi garkuwa da mutane da yawansu ya kai 380. Masanin harkokin tsaro Dr. Yahuza Getso ya mana tsokaci a kai.
To wannan yunkuri na 'yan majalisar tarayya wani abu ne da za mu ce abin madalla, domin a duk lokacin da aka ce a yi yunkuri domin ɗaukar wani mataki ko kawo gyara ko kawo sauyi, mai hankali baya cewa don me aka yi haka. Ire-iren matakai irin waɗannan an daɗe ana magana a kansu, to amma dai babban abin da yake damun talakan Najeriya shine an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa. Duk da yake ya zama dole da wajibi mu jinjina wa shugabannin hukumomin tsaro, musamman ministan tsaro Malam Badaru Abubakar da abokin aikin shi Malam Bello Matawalle, da kuma shugaban hafsan sojojin Najeriya Janar Christopher Musa, da sauran hukumomin tsaro irin su shugaban hukumomin tsaro irin su Malam Yusuf Bichi, akan ƙoƙari da suke na ganin cewar an yi abin da ya kamata, saboda matsalolin suna da yawa kuma magance su a lokaci guda ba zai yiwu ba. Amma dai gaskiya akwai kuma akwai buƙatar al'umma su tsayu a ba da haɗin kai da goyon bayan da ya kamata. Mai ba shugaban ƙasa shawara kullum yake kira da al'umma su zo su haɗu a yi wa ita wannan matsala ta tsaro ɗaurin butan malam.
Masanin harkokin tsaro Dr. Yahuza Getso kenan. Akalla mayaƙan Boko Haram 119 ne suka miƙa wuya ga jami'an tsaron rundunar haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen tafkin Chadi da ke yaƙi da ayyukan ta'addanci a yankin a cikin wata guda da ya gabata.
Adadin na baya-bayan nan da suka miƙa wuya ga jami'an tsaron su ne Kwamanda Adamu Muhammad da mayaƙa biyar da suka kai kansu ofishin wato ofishin rundunar da ke Monguno na jihar Borno a tarayyar Najeriya. A cewar sanarwar da babban jami'in hulɗa da jama'a na rundunar, Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi ya fitar, ta ce galibin mayaƙan da ke miƙa wuya jami'an tsaro ne suka kubuto daga hannun mayaƙan ISWAP a kudancin tafkin Chadi. A jamhuriyar Nijar kuwa, matasa 'yan gudun hijira daga Mali da ke zaune a ƙasar ne ke kokawa da rashin ayyukan yi na rashin samun ga kuma rashin samun tallafi daga hukumar kula da 'yan cirani ta Majalisar Ɗinkin Duniya, daidai lokacin da matasa a cikin ƙasar ta Nijar ke ganin su kansu matsalar ta rashin aikin yi ta shafe su. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
Cikin makon nan ne yayin kaddamar da wani shirin rajistar 'yan gudun hijirar Mali da ke Nijar da sauran masu neman mafaka, shugaban kwamitin 'yan gudun hijirar na Bamako da ke cikin Niamey, Malam Abdulaziz Ayuba, ya koka kan matsalar rashin aikin yi da matasan su ke fuskanta.
La situation des jeunes ici est très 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 critique par rapport à l'insertion professionnelle.
Matasanmu na cikin matsananciyar matsalar rashin aikin yi. Muna da matasan da suka kai 40 zuwa 60 masu ilimi da suka yi karatu a cikin jami'o'i suka ƙare, amma suna nan zaune ba aikin yi.
Nous avons plus de 40 à 50 à 60 jeunes qui sont diplômés ici au Niger, étudiés à l'université, parmi les réfugiés. Mais jusque-là, mais les opportunités ça manque.
Alhali akwai wata doka da ke cewa 'yan gudun hijira na da haƙƙi da 'yancin samun aikin yi kamar 'yan ƙasa.
Alors que nous avons une loi, la loi 87-016, de l'article 9, qui dit les réfugiés ont le même traitement que les nationaux en ce qui concerne l'exercice professionnel.
Sai dai lamarin ba haka yake ba. Suna nan suna zaman kashe wando sai zuwa neman tallafi a hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya. A ɓata musu lokaci, ba su samun komai, wasu ma na son su bar Nijar ɗin.
Ils sont là, ils font rien. Ils sont obligés à chaque fois de venir au HCR demander des assistances.
Sai dai 'yan gudun hijirar na Mali ba su kaɗai ke fama da wannan matsala ba, lura da yadda Nijar ke da dubin dubatar matasa 'yan asalin ƙasar da suka kammala karatu ba tare da samun aiki ba.
Mun daɗe muna fama da waɗannan matsaloli matasa a nan Nijar tun ma a zamanin shuɗaɗɗiya da kifaffiyar gwamnatin ƙasar. Mun gane cewa gwamnati ba ta iya ba ma kowa aiki, illa kawai mu muke zage ƙafar wandonmu, yanzu muke ganin mu samar ma kanmu aiki da kanmu da kanmu.
Ai ni yanzu magana wai mutum ya ta wahala biɗa aikin yi, na gaji, na bari, na dangana. Yanzu kawai in sahe wai tun da sahe kuma kaskon kosai nake toyawa ina saidawa.
Matsalar ta rashin aikin yi na ci gaba da tsananta a ƙasar ta Sahel a wani yanayi da ake fama da hauhawar farashi da tsadar rayuwa.
To an gaida Azima Bashir Aminu. Shugaban ƙasar Chadi Muhammad Idris Deby Itno ya naɗa firaminista ƙasa da sa'o'i 24 da rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa. Abdullahi Isa ya duba mana wane ne sabon firaministan.
A ƙasar Chadi, ƙasa da kwana ɗaya da rantsar da shugaban ƙasar Muhammad Idris Debi Itno da aka sani da sunan Kaka, wanda yayin sabar rantsuwar kama aiki ya ɗau alƙawalin samarwa 'yan ƙasar da ababen more rayuwa da kuma aiki da 'yan ƙasar gabaki ɗaya, ya naɗa Alamaye Alina, tsohon jakada a ƙasar China, a mukamin firaministan wannan ƙasa. Wannan sanarwa daga fadar shugaban ƙasar, wacce sakataren janar na fadar Muhammad Hamad Alabo ya karanta a gidan talabijin na ƙasar a jiya Alhamis, na baiwa tsohon jakadan ƙasar a China damar kafa gwamnati da za ta yi aiki a ƙarshen tsari da shugaban ƙasar ke da shi, kamar yadda ya ɗau alkawari a yaƙin neman zaɓensa. Sabon shugaban gwamnatin Chadi, wanda aka bayyana shi a matsayin gogaggen jami'in diplomasiya kuma ɗan siyasa, na ɗaya daga cikin mutanen da ake ganin za su dafa wa shugaban ƙasar Muhammad Debi Itno a tsarin na mayar da ƙasar Chadi turbar manyan ƙasashe, duk da ƙaurin suna da ta yi a layin ƙasashe matalauta. Sabon firaminista Alamaye Alina ya kusanci iyalan Debi, ya kuma jagoranci wani sashe na ma'aikata a fadar shugaban ƙasar kusan shekaru 13 baya.
To an gaida Abdullahi Isa. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Da alama ba zai yiwu a fara aiwatar da shirin nan mai cike da rudani na kwashe bakin haure daga Birtaniya zuwa Rwanda ba, bayan da Firaministan ƙasar ta Birtaniya Rishi Sunak ya ce ba za a ta sakeyar bakin hauren ba kafin babban zaɓen ƙasar da za a yi a watan Yuli mai zuwa. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto a kai.
Bayan da ya karɓi ragamar mulki a watan Oktoban shekarar 2022, Sunak ya fifita shirin ta sakeyar bakin haure da ke isa Birtaniya ba bisa ka'ida ba zuwa ƙasar Rwanda daga cikin manyan manufofinsa, yana mai cewa hakan zai kawo ƙarshen dubban masu neman mafaka da ke zuwa ƙasar ta ƙananan jiragen ruwa. A watan Afrilu, Sunak ya alkawarta cewa jiragen farko ɗauke da waɗannan bakin haure za su tashi a cikin makonni 10 zuwa 12 daga lokacin, bayan da Majalisar Dokokin ƙasar ta amince da dokar da rashinta ya kawo tsaiko ga shirin na tsawon sama da shekaru 2.
Amma bayan a Larabar da ta gabata ya sanar da cewa Birtaniya za ta gudanar da zaɓe a ranar 4 ga watan Yuli, sai ya yi mi'ara koma baya inda ya ce ba za a fara jigilar bakin hauren kafin zaɓen ba. Jam'iyyar adawa ta Labour, wadda yanzu haka ta ba da tazarar maki 20 a kuri'ar jin ra'ayin jama'a, kuma ake ganin da alama za ta doke Conservatives mai mulkin ƙasar a zaɓe mai zuwa, ta sha alwashin soke wannan shirin idan haƙarta ta cimma ruwa.
Ƙungiyar likitoci ta ƙasa da ƙasa ta MSF ta ce akwai buƙatar sojojin gwamnatin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da kuma mayaƙan M23 su mutunta kare haƙƙin bil'adama a rikicin da suke gwabzawa. A cewar jami'ar kula da aikin ba da agaji na ƙungiyar a yankin, Marine Brun, ta ce ya kamata dukkanin ɓangarorin da ke rikici da juna a ƙasar su daina kai hare-hare yankunan sansanin 'yan gudun hijira. Akwai yiwuwar jam'iyya mai mulki a ƙasar Afirka ta Kudu, ANC, ta sha kayi a wani fashin baki da masana siyasar ƙasa ke yi ƙasa da mako guda a gudanar da zaɓen ƙasar mafi tsanani tun bayan kafuwar mulkin dimokuraɗiyya a shekarar 1994. Farfesa Usman Muhammad, masanin siyasar ƙasa da ƙasa a Najeriya, ya mana tsokaci a kai.
Dole ne ta samu wannan matsalan na koma baya a zaɓen nan da ake ciki, wanda ake kai, wanda za a yi kuma na gama gari da zaɓen shugaban kasa. To amma na san cewa shi Julius Malema da Economic Freedom Party dinsa zai samu na gashi tun ba ma ga 'yan majalisa ba, yana da ƙarfi wurin ɗora 'yan majalisu, sannan kuma da wasu mukamai kwanan nan muna ganin zai samu. Sannan sai shi kuma Zuma, shi ma ba baya ba ne, zai dan samu wani abu tunda wannan ne tashin farko na zaɓen, kuma yana da magoya baya shi ma, duk da dai ya sha wahala a hannun shari'a akan yadda ya ta tafiyar da kuɗaɗe da al'amura da gine-gine da ya na alfarma irin nashi da sauransu. To kaji shi yasa ANC take samun wannan matsala a Afirka ta Kudu.
Masanin harkokin siyasa Farfesa Usman Muhammad kenan. Babbar kotun Majalisar Ɗinkin Duniya ta umarci Isra'ila ta dakatar da hare-haren da take kaiwa yankin Rafah da ke kudancin Gaza ba tare da ɓata lokaci ba. Abdulkadir Haladu Kiyawa ya haɗa mana rahoto a kai.
Immediately halt its military offensive and any other action in the Rafah governorate which may inflict on the Palestinian group in Gaza conditions of life that would bring about its physical destruction.
Babban alkalin babbar kotun Majalisar Ɗinkin Duniya Nawaf Salam kenan lokacin da yake yanke hukuncin a yau Juma'a. Yanzu haka dai kotun ta dakatar da Isra'ila daga ci gaba da kai hare-hare a yankin zirin Gaza. Kotun ta fara sauraron karar ne game da buƙatar neman ta umarci Isra'ila da ta dakatar da kisan ƙare dangi a garin Rafa da ke kudancin Gaza. Tun da farko, Afirka ta Kudu ce ta shigar da karar gaban kotun duniya bisa zargin Isra'ila da aiwatar da kisan kiyashi a yankin na Gaza. Wannan dai shine karo na huɗu da Afirka ta Kudu ta buƙaci kotun kan ta ɗauki matakan gaggawa kan kisan kiyashin da Isra'ila ke yi a zirin Gaza. Tuni dai bayan hukuncin na yau Juma'a, kakakin gwamnatin Isra'ila ya ce babu wani mai iko a doron ƙasa zai hana ta kare mutanenta da kuma murƙushe Hamas a Gaza.
Hukumomin Falasɗinu sun yi maraba da wannan mataki da kotun duniya ta ɗauka a yau, suna mai cewar hakan ya wakilci matsayar da ƙasashe suka cimma don kawo ƙarshen yaƙin da ake yi a Gaza. Hakanan ita ma ƙasar Afirka ta Kudu, ta bakin ministan kula da harkokin wajenta Naledi Pandor, ta yabawa wannan mataki da kotun ta ɗauka. A nasa martanin, ofishin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, a cikin wata sanarwa da ya fitar, ya ce zai gana da ministocinsa ta waya a yau ɗin nan don sanin mataki na gaba da za su ɗauka. Sama da mutane 100 ne ake fargabar sun mutu a Papua New Guinea bayan da aka samu zabtarewar ƙasa a ƙasar. Ga dai rahoton Nasiruddin Muhammad.
Mazauna yankin sun ce alƙaliman adadin mutanen da suka mutu ya haura 100, ko da yake hukumomi ba su tabbatar da wannan adadi ba, yayin da ake fargabar adadin zai zarta haka. A yayin zantawa da manema labarai, mai magana da yawun ƙungiyar agaji ta Red Cross a Papua New Guinea, Janet Philemon, ta ce adadin mutanen da suka mutu da kuma waɗanda ba a gani ba suna da yawa.
Philemon ta ƙara da cewa zaftarewar ƙasar ta toshe hanyar da za su kai agaji garin, amma mutanen ƙauyen da ke da maƙwabtaka da suna aiki tuƙuru don taimakawa. Firaministan ƙasar James Marape, wanda ya jajanta wa iyalan waɗanda lamarin ya shafa, ya ce hukumomi na ɗaukan matakin gaggawa kan lamarin tare da tattaro bayanan dalilin afkuwan ibtila'in.